A ce kuma jima'i da matanmu in muka yi za mu samu sadaka. Suka ce ya qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, ayati ahduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Shin ɗayan mu zai zo ma shawa tai kuma a bashi lada? Wannan abu ne muke shawa. Subhanallahi zai yi babu wani shawa ciki, zai yi kai ta subhanallahi, kai ta subhanallahi, kai ke wahala, zai yi babu wani abu ciki da ke jawo hankali. Amma saduwa da iyalin mu abu ne wanda yake burge mu, ai abu ne wanda yake shawar mu. Qala, sai annabi ya ce, ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alaihi wuzr? Me kuke gani inda mutumin ya sa shawar tashi a cikin haram ba zai samu zunubi ba? Ansa shine eh, zai samu zunubi. Fa kadhalika idza wada'aha fil halal kana lahu ajr. Haka nan in ya sa wannan shawar tashi cikin halal zai samu lada. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito. Haka da aka yi haka sai sahabban manzon Allah masu kuɗi sai suka ji labari, talakawa sai suka je suka dinga subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah, suka dinga umuni da abin alkhairi da hani da abin ki. Sai sahabbai cikin manzo masu kuɗi cikin sahabban manzon Allah sai suka ji, sai su ma suka dinga yi su ma. Don haka yanzu shikenan, yanzu muna sallah kamar da kuke sallah, muna azumi kamar da kuke azumi, kun ji an baku wani abu da ba mu iyawa muna yi mu ma, kuma muna sadaka da dukiyar mu, baku da abin da za ku yi. Sai suka je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, talakawa cikin sahabbai suka koma kai ƙara. Sai Annabi ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala Allah ce yake ba wanda ya ga dama. Allah ya ba su falala akan ku domin ya ba su kuɗi a nan duniya. Haka kuɗi su ake ce mafalala. Mafi yawa in kaji an ce ambaci falala Allah to dukiya ake nuhi. Don shi Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. In an gama sallah ran Juma'a ku watsu cikin gari sai ku nemi falala Allah. In mutum zai shiga masallaci sai ya ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. In ya fito don kasuwa zai je wajen nema sai ya ce Allahumma ftah li abwaba fadlika. Mafi yawa an ce al-fadl, fadala, to ana nufin dukiya ta nan duniya wadda aka yi amfani da ita da halas. Dukiya ta halas ita ake ce ma al-fadl, falala daga Allah. Sai kasance to yanzu su sahabbai masu kuɗi suna da falala, cewa suna da sadakar da suke yi talaka ba su da. Su kuma talaka suna da sab, suna da rigo. Ranar lahira za su rige masu kuɗi shiga aljanna, saboda masu kuɗi za a tsaye da su a ne musu hisabi. Masu kuɗi cikin sahabbai ko cikin sauran jama'an musulmi za su tsaya a ne musu hisabi, su kuma talaka sun shiga aljanna, domin su babu abin da za a tambaye su. Su kuma kowane kuɗi sai an tambaye ina ka samu wannan, ina ka kashe, ina ka samu wannan. Ana nan suna Nana ta dogon tambaya, wanda ba su da kaya sai a ce su wuce, wannan ba su da kilo, wannan ba su da kilo, wanda adda kilo da yawa su je kago, ai ta'awa, ai ta'awo, ai ta'awo. To haka ake yi lahira. Don haka masu kuɗi suna sun samu falala, sun samu yalwa, sun yi sadaka, sun samu lada, sun samu jin daɗi, sun samu biyan buƙata. Talaka ku yi haƙuri. Yan je lahira ku kuma masu kuɗi ku yi haƙuri, talaka ku fara shiga aljanna. Masu kuɗi waɗanda za su shiga aljanna, sannan daga baya su shiga aljanna. Don haka wannan hadisin ya nuna muna abubuwa da yawa, ciki ya nuna muna hanyoyin samun lada waɗanda akwai da yawa. Zan koma karanta in fassara, saboda kamar yadda faɗi na masu farawa ne, don haka suna bibiyan mu. Ana bi zarrin aidan, an karɓo daga Abi Zarrin kuma mun gane da Imamu Nawawi ke amfani da aidan. Idan wani hadisin da ya wuce nan take, in hadisin da ya wuce nan take na sahabi ne, wannan sahabi ya kuma rawaito hadisi bayanai, sai Imamu Nawawi ya ce aidan. Idan Imamu Ibn Hajar shi kuma Abul Marami abin da ya kai wa anhu ko wa anha, haka yake shi. Wa anha in ya karɓa hadisin na Aisha, in wanda ya biyo bayan na Aisha ne sai ya ce wa anha qalat. Shi kuma Imam Nawawi sai ya ambaci suna ne sai ya ce aidan. Ka kowa yana nashi masu rubutu, kowa yana nashi style, kowa yana nashi salo na rubutu. Abu Dharr ya ce anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu mutane cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sun ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, wayannan mutanen su ne talakawa muka ce, suka ce ya Rasulullahi zahaba ahlud duthuri bil ujuri, ya manzon Allah masu kuɗi cikin mu sun tafi da lada. Ahlud duthuri ma'abuta yalwa, ma'abuta dukiya sun tafi bil ujuri lada, jam'in ajarun lada. Ujur jam'i ne na ajar. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah. Wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi. Sannan wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da sauran dukiya. Yance fudul jam'in fadl, Wata abin da ya saura bayan ka biya bukatanka. Amma waɗanda masu kuɗin sabon manzo Allah sallallahu alaihi da ake nufi, wanda suke da abin da suke ci ne ya rage, shine mai kuɗi a da. Don haka yana da abin da yake ci, wanda yake lalura, duk abin da ya rage shi ake mafadal. Yas'alunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina. Yas'alunaka madha yunfiquna qul al afu. Al afu shine matsayin al fadl, wata afu abin da ya saura. Tayyib. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da sauran dukiyarsu. Qala, sai annabi ya ce, aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, suna sadaka da sauran dukiyoyinsu. Sai annabi ya ce, shin Allah bai sanya muku kuma abin da kuke sadaka ba? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, kowace subhanallahi da za ku faɗi sadaka ne, wa kulli takbiratin sadaqa, kowane Allahu akbar da za ku ce sadaka ne, wa kulli tahmidatin sadaqa, kowane alhamdulillahi da za ku ce sadaka ne shi ma, wa kulli tahlilatin sadaqa, kowane la ilaha illallah sadaka ne. Don haka akwai sadaka da yawa, ka zamna kana subhanallahi za ta mala da sadaka, alhamdulillahi sadaka biyu, Allahu akbar sadaka uku, la ilaha illallah sadaka huɗu. Don haka musulunci hanyoyin samun lada yawa gare su. Kana ambaton Allah ana baka lada. Wa amrun bi ma'rufin sadaka, umurni da abin ƙwarai, umurni da alkhairi, umurni da sanannen abu wanda ya kamata a yi, shi ma sadaka ne. Don haka wani baya zuwa jam'i sai ka ce mai ka kwadaitar da shi zuwa jam'i. Wani baya kaza na alkhairi ka kwadaitar da shi ya dinga wannan abin na alkhairi, ko menene ka san ana yi. Wani ba ku haɗuwa da shi masallacin juma'a, ba ku haɗuwa da shi masallacin sallah asuba, kuma ka san masallacin in zai sallah nan zai yi, sai ka zamnar da shi a hankali kwanci bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikima da kyakkyawan wa'azi ka jawo shi. Don abin da ake so ba kai mai raddi ku yi baran baran ba, abin da ake so ka jawo shi ya fahimta, sai ya dinga zuwa, nan ma ka samu lada. Wa nahyun an munkarin sadaka, hani daga mummunan aiki shi ma sadaka ne. Wani giba yake, wani sata yake, wani kaza yake wanda babu kyau, sai ka nurar da shi ba kyau, in ya bari ka samu lada. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, idan ɗayan ku ya sadu da iyalin shi akwai lada, namiji ne ko mace ne, duk wanda ya kwance aure lada ne. Idan namiji ya kwance aure da iyali ne wanda za ta hana shi zina, to wannan kwance auren wajibi ce ma. Idan kuma ba wanda za ta hana shi zina ba ne, kawai ne ya biya buƙata ne, shawa ne ta rage, wannan mustahabbi ne, kuma abin da zai samu lada ne, sunna ne mai ƙarfi, ta ma macen haka. Don haka kwanciyar aure ya kasance abin da ake samun lada. Qalu ya rasulullahi, sai suka ce ya manzon Allah, ayati ahaduna shahawatahu, shin ɗayan mu yana zo mashawatai, wa yakunu lahu fiha ajr, kuma ya samu lada? Qala, sai annabi ya ce, ara'aytum law wada'aha fi haramin, kuna ganin inda wannan shawar dokar ta yasa cikin haramun, inda ba mata ta ce ba wani waje ya je yi wannan abin, akana alaihi wizr, shin zai samu zunubi? Ansa shine eh, zai samu zunubi. Sai annabi ce fa kadhalika idza wada'aha fil halali kana lahu ajr, haka nan in yassa ta a aikin halal yana da lada. Wannan shi yana ɗaya daga cikin dalilan kiyasi a musulunci. Annabi yayi kiyasin in mutum yasa a zunubi yana samun lada, don haka in yasa a aikin ƙwarai yana samun lada. Qiyasul aks ake ce mai inda malamai. Watan tunda ya an kashe wuta a ɗaki ana akwai duhu, eh to ya an kunna wuta akwai haske, shi ake ma qiyasul aks. Malaman usulu suna amfani da shi kamar da annabi sai ya amfani da shi na rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Don sai mu je hadisi na gaba.